شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da jinjina da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya kadarta haɗuwar mu a wannan wuri mai albarka, ba don komai ba sai don tunatar da juna a ƙarƙashin inuwa ta addinin Musulunci. Kamar yadda aka saba, lokaci zuwa lokaci ana samun gayyata ta manya-manyan malamai, ko na cikin gida ko na waje. Yau dai kenan, kamar yadda muke gani, muna tare da babban malaminmu Sheikh Usman Kabir Abubakar, wanda zai tunatar da mu.
Abubakar.
Sai da yan uwa musulmi, yana muna ɗan jan hankulan mu akan mu yi haƙuri mu saurari saƙon da malam ya zo mana da shi. Muna roƙon Allah, Allah ya sanya albarka a cikin wannan zama. Allah Maɗaukakin sarki ya albarkaci rayuwar malam. Allah ya taimake mu da mu da malam duniya da lahira. Haka fale tafaddal mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يومنا nawa ga watan Sha'ban, malam? Afwan. 9 ga watan Sha'ban, wanda ya daidai da 12 ga watan, wato 9 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 12 ga watan 3 miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Yan uwa musulmi, ne maku sallama irin ta addinin Musulunci, ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna murna da Allah tabaraka wa ta'ala cikin ikonsa ya kaddara za mu zo har wannan wuri mu haɗu da waɗannan fuskoki masu albarka. Kamar yadda na sanar jiya, na yi magana kan cewa ko da zuwa muka yi nan ba mu ce komi ba, wato manufan ma mu ce komin shine don mu ƙara haɗuwa da 'yan uwa, saboda mu ga fuskokin nan waɗanda suke magana da mu a cikin kafofi suna cewa Allah ya ƙaddara a rayuwa mu haɗu da fuskokin nan. Muna murna da Allah ya ƙaddara muna daga cikin wanda Allah ya masu tsawon rai har ya kai ga za mu haɗu da waɗannan 'yan uwa masu albarka. Fatar da muke yi, wannan ƙauna da ake yi mana ko da muke ma juna, muna fata Allah ya saka da ta tsaya iyakan nan. Allah tabaraka wa ta'ala dan tsarkin sunayensa da sifofinsa, wanda idan an roƙe shi da su yana amsawa, muna roƙon Allah ya sa wannan haɗuwan ta tsaya ta tafi har zuwa aljanna. Mu haɗu aljanna mu riƙa tuna ma juna lokacin da muka yi wannan haɗuwan, mu tuna ma juna. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka amsa mana wannan fata ta mu dan tsarkin sunayenka. Bayan haka nan, gaskiyan magana, duk abin da zan gabatar kusan maganganu ne wanda yake kawai tunatarwa ne kuma jawo hankali ne, wanda an shaji daga wurin malamai a nan ɗin da waɗanda suka zo kafaninmu duka suna zuwa su jawo hankali akan waɗannan abubuwa masu mahimmanci, saboda muna so mu jawo hankali musamman in na lura da waɗanda suke cikin masallacin nan. Duk da na san akwai masu shekaru da dama waɗanda iyaye ne, amma dai idan muka lura za mu ga matasa su ne aksarin waɗanda suke cikin wannan wuri. Kuma ba wanda muke nema, ko da can in ana mana Hausa sai a riƙa cewa matasa su ne manyan gobe. Idan Musulunci ya koma baya da matasa waɗanda ake tunanin nan gaba za su canza fuskan da ake fuskanta yanzu, wato abin da nake nufi a sahawa islamiyya, idan aka ce akwai matasa waɗanda suke da kishin addini, suna son addini, to duk abin da zai je ya dawo, muna fatan nan gaba abin zai kyau bi idinillahi ta'ala. Shi yasa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin sahabbansa akwai dattijai, sannan kuma akwai matasa, wanda har littafi aka yi aka ce shababu haular rasul sallallahu alaihi wasallam, aka yi littafi rijalu haular rasul, aka yi littafi shabab haular rasul, aka yi littafi rijal wa nisa haular rasul.
Aka yi maganan nisa haular rasul warraddu ala muftarayat mustashriqin, duka aka yi dan wannan, dan a nuna sahwa islamiyya. Abinda zan dan jawo hankali akan shi nan, na yi ma abin take fa tabiru ya ulil absar. Abinda nake so in jawo hankali akan wannan abin da muke so mai magana kuma zai gudana ne akan ka'idoji guda biyu. Ka'ida ta farko shine mutum duk abin da zai yi shi saboda Allah, ikhlasi. An ce al'ibada mabniya ala al-aslaini, al-ikhlasu lillah wal mutaba'a li rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Duka ibadar da mutum zai yi, kowace iri ce, ta dole sai ta hau kan wannan ma'aunin guda biyu sannan za ta yi amfani ga wanda ya aikata ta. Al-ikhlasu lillah na farko ya zama na dan Allah mutum yake yi. Kaga wanda ake cewa ya samu sahawa islamiyya, ya waye, ya tashi ya gina addini, in ba dan saboda Allah zai yi ba, ba zai ci nasara ba. Saboda haka ikhlas lillah wal mutaba'a li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma da bibiya da kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani daga cikin magabata wanda ake ce mashi Fudail bin Iyad rahimahullahu ta'ala, yana cewa idza kanat al ibada khalisa wa lam takun sawaban falam yuqbal. Duk wata ibada da mutum yayi ya zama saboda Allah ne, amma kuma ba akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba, falam yuqbal, ba za a karɓan masa ba. Sannan ya ce wa idza kanat al ibada sawaban wa lam takun khalisan falan yuqbal. Sannan idan kuma mutum yayi ibadan tsantsa akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, sannan sai a zuciya kuma ba dan Allah yayi ba, shi ma falam yuqbal. Kaga kenan an yi asara. Wannan shine duk abin da za mu yi magana akan nan, muna so ya tafi akan wannan, dan duk abin da za mu yi na ibada sai mun dora shi akan wannan mizani na wannan ka'ida. Wannan ita ce ka'ida ta ɗaya. Ka'ida ta biyu aka ce ash-shari'u la ya'muru illa bima maslahatuhu khalisa aw rajiha, wala yanha illa amma mafsadatuhu khalisa aw rajiha. Mai ba da dokoki Allah tabaraka wa ta'ala kenan, in ya ce ayi doka, to baya umurni ya ce a aikata wani abu sai abin da yake 100% amfanin mu ne, ko 99 cikin 100 amfanin mu ne. In ya ce a aikata, to ko ka gane hikiman ko baka gane hikiman ba, ko ka gane dalilin ko baka gane dalilin ba, to ka ɗauka cewa mahaliccinka dai shi ya san akwai maslahan da ta sa. Muna ba da misali a irin wannan ga waɗanda za su fahimci abin cikin sauƙi, ba sai an yi don wani lokaci. Sheikh Salul Uthaymin rahimahullahu ta'ala yana cewa mai karantarwa a wani wurin zai amfani da naqliyat ne, wani wurin ya amfani da aqliyat. Wani lokaci abin da aka ciro a Qur'ani ko hadisi naqal, wani lokaci aql, ya amfani da hankalin mutane ya jawo masu hankali. Abin da zan fi ba da misali kusa-kusan nan shine ina jin wanda kowa ya fi yana da shi, wayoyin nan da ke gabana. Lokacin da aka je sawo su, in dai sababbi ne mutum ya saya, tana cikin kwali amma kuma tana tare da manual. Ban san ko yadda kuke ce mai ba da na to dai wannan littafin da yake zuwa a ciki yau kai ba ni iya faɗi. Wannan littafin da za ta zo da shi shine ƙa'idojin da za ka yi amfani da ita. Da ka juya ƙa'idojin ka yi abin da ka ga dama, za ka ga taƙi. Mu ƙara ba da misali ɗaya. Idan ka je banki ko ka sai katin sama wayan, nambobin nan aka ce ɗaya biyu ne a ƙarshe, sai ka maida shi biyu ɗaya, zai yi? Idan ka je code da ake baka na banki na ATM da za ka cire kuɗi, in ka juya shi a ce biyu uku ne baya, sai ka juya shi uku biyu, zai yi? Me yasa? Ka ƙi bin ƙa'ida ne. To kaga wannan sallamawan da kai ma waɗannan abun na duniya, min babu aula ka sallama ma Allah shi. In ya ce ga yadda za a bi, sai kawai sai ka bi haka nan, ko ka gane ko baka gane ba. Inda aka yi ma bayani an ga dama aka yi ma bayani, inda ba a yi ma bayani ba shi sai ka sani la yusalu an amrihi wa hum yusalu. Shi Allah bai tambaye, ba mai tambaye shi game da al'amarinsa, mutane su ake tambaya. Na haka idan ya baka abin da yanzu misali mun yi magriba raka'a uku, muka yi sallah asuba raka'a biyu. To yanzu idan aka tambaye ka me yasa aka yi asuba biyu aka yi magariba uku, sai ka ce me yasa? Sai ka ce haka mai abin ya ce a yi, haka mai shari'a ya ce a yi.
Ba wani abu da zaka bi ka gano me yasa aka ce ai wannan biyu, me yasa aka ce ai wannan uku, sai dai in kana so ka zauna lafiya ka ce haka mai abin ya ce mu yi, sai ka zauna lafiya. Ina so ne in gina wani abu akan shi musulmi da ka ce ana muslim, abinda ake nufi al-islam huwa al-istislam wal iz'an wal inqiyad ila Allah ta'ala. Lokacin da ka ce ka zama musulmi, to ka yadda za ka sallama zuciyarka komi da komi, duk abin da Allah ya ce ka sallama, ka san in ya ce a yi maslaha ne, in ya ce a bari maslaha ne. Wal inqiyad da jayuwa, ka jawo, wal iz'an da miƙa wuya, fa ana muslim. Shi yasa Annabi Ibrahim, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari ya ce wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Wa wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya bani inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Tilka umma qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tus'aluna amma kanu ya'malun. Wani wuri aka ce inna ad-dina inda Allahi al-islam al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kaga waɗannan duka abinda ake so mutum ya zama zai sallama ma Allah tabaraka wa ta'ala, ka ji kawai gaba gadi ka gamsu da Allah, ka gamsu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma a ranka, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗi cikin Madarijus Salikin, kullum duk abin da ka gani na duniya komin kaso shi baka same shi ba, ka kalli wani mai shi da yawa, ka kalli mutum komin girmansa komin mulkinsa, sai ka auna, a huwa muslim? Idan shi ba musulmi ba ne, kai kuma sai ka dawo, a ana muslim, ni musulmi ne, sai ka ce to Allah ya yi ma kyautar da bai ma kowa ba. Ibn al-Qayyim ya ce idan ka sa wata kyauta ta dukiya ko ta kuɗi ko ta mulki ko ta matsayi ko ta 'ya'ya ko ta gidaje, kowane abu ka sa, idan har ka gama tunaninka baka kawo tunanin kyautar da Allah ya mata musulunci ba, to har yanzu tunaninka bai bambanta da na dabba ba. Amma in ka tuno da kyautar da Allah ya ma kana zaman ka na musulmi, wanda wannan musuluncin shine sharaɗin da zai sa mutum ya tsira a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Wa man yarghabu menene ma ghayra al-islam dinan, wa man yabtagi barakal wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya riki wani abu wanda ba musulunci ba, to wannan falan yuqbala minhu, ba za a karɓan masa ba, wa huwa fil akhirati min al khasirin, a lahira yana cikin tababbu. Ashe sharadin da za a tsira a lahira, sharadin ya zama mutum musulmi. Shi yasa lokacin da aka zo aka ce kalmar shahada, ka ce ka musulunta, ka ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, sai aka ce tana da sharuɗa, sharuɗanta tana da rukunai. La ilaha illallah tana da rukunai, sannan tana da sharuɗa. Sharuɗan nan sai aka ce ilmun, yaqinun wa ikhlasun ma'al mahabba wal qabul wal inqiyadu laha. Ka yarda da waɗannan. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce shi tasdiquhu fi ma akhbara, ka gazganta shi cikin duk abin da ya ba da labari, ko ka gane ko baka gane ba, annabi ya ba da labari ka yadda. Sannan ta'atuhu fi ma amara, kai masa biyayya cikin duk abin da ya ce ayi. Ijtinabu ma naha anhu wa zajar, ka nisanci duk abin da ya hana ya tsawatar. Sannan wa Allah yubadallaha illa bima shara, ba za ka bauta ma Allah ba sai da abin da shi kuma ya koyar. Sannan sai kuma Sheikh Wahid Abdulsalam Bali sai ya ce wa an tusalliya alaihi fi kulli ma dhukir, sannan kai masa salati duk lokacin da aka ambace shi. Duk sanda ka ji an ce annabi alaihi salatu, kai mai salati, kai mai salati, kai mai salati. Wannan zai sama samun tsira duniya da lahira. Kaga ka sallama kenan, ka yadda da abin da ka gane da wanda baka gane ba. To shine na aka yi maganan cewa mu san waɗannan ƙa'idojin. Wannan su ne guda biyun da za mu ɗora maganar mu a kai, domin Kada mu koma muna tambaya Allah muna cewa me yasa aka haka ko me yasa. In ba mu riƙe waɗannan ka'idojin ba, ba za mu yi bauta ba. Kowace iri aka gaya mana, za mu riƙa tambaya Allah, za mu riƙa jayayya da shi, za mu riƙa gardama da shi, za mu riƙa bin hanyar da bai kamata mu bi ba. Ya fito? To akan wannan ne sai mu jawo hankali akan na farko, ko ina za mu shiga gaɓoɓi ne kawai zan ɗauka. In na ce ma abin anasir zai yawa saboda watakila ba za mu so mu faɗaɗa ba. Na farko, at-taqwa. Lokacin da muke rayuwa gaba ɗaya, dole mu zama muna, in dai za mu yi itibari wannan maganan ta cewa fa'tabiru ya ulul absar, magana ce wanda Larabawa a lokacin jahiliya ma sun san irin wannan tunanin. Idan mutum shugaba ne a cikin mutane, to yana so mutanensa su riƙa la'akari da abubuwa, su riƙa lura da abubuwa, su riƙa lura da abin da ke tare da su, su riƙa lura da abin da ya wuce, su riƙa lura da abin da zai taho baya, suna auna shi da ma'auni na shari'a domin su tsira. Aka ce wani shugaba na Iyad ya zauna a wata abun nan a lokacin nan kusa da wanda Allah ya sa suka je Makka, nan wannan wurin Darut Tauhid, kusan nan ne in an zagaya ta gefe ake ce ma wato wata kasuwa ce da Larabawa suke taruwa a wurin, sai su zo su haɗu wani ana ce mata Ukaz, sai su taru wurin su zauna. To shugabansu sai ko da yaushe in an zauna sai ya tara su ya masu magana, ya ce ya ayyuhan nasu sma'u wa'u, ya ce ya jama'a ta ku ji abin da zan gaya muku kuma ku tsare. Ya ce man asha mata, ya ce duk wanda ya rayu to sunan shi wata rana ya mutu, wa man mata fata, wanda ya mutu kuma tashi ta ƙare. Ya ce wa kullu ma huwa atin qarib at, duk abin da aka ce ma zai zo zai zo. Ya daga ya ce inna fis sama'i la khabara, in kuka kalli sama ai dare ai rana, rana da dare ya zo rana ta zo ta faɗi, akwai abin lura. Ya ce wa inna fil ardi la ibran, in ka kalli ƙasa ma akwai abin lura, ko akan mu nan akwai abin lura. Wani ya ce da can an yi lokacin da kake ta bin wani kana baba baba kana ɗan ƙarami, in ka zo da ya zo da kaya gida sai ya haɗa da kayan da kai ya ɗauko. Ana nan ana kwana ana tashi sai ya riƙa zuwa da kaya sai ya ba su waje ce ɗauko. An canza ko ba canza ba? Ana nan ana nan sai kai ma wata rana sai ka ji wani na bin ka yana cewa baba. An canza ko ba canza ba? Ce to ka kalli kanka kawai. Sai wani ya ce to ba ma nan ba, daga radda aka haiho jariri yayi kuka a duniyan nan, to ya kamata abin ya zama mai wa'azi, sai dai shi bai da wayo. Amma daga nan an fara gutsure mai kwanaki, an fara gutsure mai kwanaki, an fara gutsure mai kwanaki. Sai ya ce wata rana wasu yara sai suka gamu da kakansu ya ɗauko sanda yana dogarawa, kaga daga ƙafa biyu yanzu ya koma uku. Sai suka ce baba ka saida mana da sandan nan taka. Sai ya ce ba zan saida muku ba. Saboda me? Ya ce saboda kowa nan gaba zai samu tashi. In dai ana kwana ana tashi, ana kwana ana tashi, to jiya da yau ne, jiya da yau da gobe su suka saro sandai suka bani, to kowa shi ma za a raba mai tashi sandan. Ya ce wata tsohuwa ta zo za ta wuce, yara 'yan mata suna rawa suna ta labarin, sai suka ce mama zo mu yi gaɗa. Sai ta ce a yara ku yi gaɗa, amma wata rana za ku daina gaɗa, da ni ma na yi gaɗa. Wannan al'ada kenan ko? Ya ce da ni ma ta ce da ni ma na yi gaɗa a lokacin da aka yi man aure na fari a garinmu, sai da aka rasa 'yan matan da za su yi man ƙawance saboda nagartar ita tana hararren mace ce. Ta ce sai da aka je wani wuri aka nemo mata 'yan matan da za su taya ta buki. Ta ce amma jiya da yau kun ga yadda ta maida ni. To saboda haka idan mutum yana tunani akan wannan, ya ce masu su da ya gaya masu, ya ce idan kuka kalli sama, kuka kalli ƙasa, kuka kalli kaza, la ibra zai ba ku abun nan ba. Sai ya ce ya ma'ashara iyad, aina al-aba wal ajdadu, aina al-fara'ina ashidat, aradu famatu am turiku fanamu. Yace ya ku maganan jama'a ta, kamar yanzu ne misali mutum ya kira kabilarsa ko wace iri ce ya kira su ya ce ku nike so ku saurare ni, ina iyayenku suke, ina kakanninku, su ne suka zaɓi su mutu suka mutu, am turiku fanamu, ko can an ƙyale su ne suka ji daɗin zama suka yi bacci ba su dawo ba. A ƙarshe dai ya ce kai shi ya lura da yadda duniyan nan take tafiya, idan dai mutum yana cikin wannan duniyan a kwana a tashi wata rana zai batta, Abin da ya kamata ya yi kawai ya yi taka tsantsan da ita. Saboda haka shi bari ya ɗau kayan shi tun yanzu ya rungume, don kofi ne wanda zai zo nan gaba na mutuwa, kowa sai ya kurɓa. Kafin ranar kurɓan bari ya riƙe kayan shi a hannu, saboda da an ce tafi kawai tafi. Wannan a al'adance aka yi mana wannan. To amma da aka zo cikin mu a musulunci, sai aka jawo hankalinmu, Ƙur'ani ya jawo hankalinmu, aka gaya mana, har ma aya ta ƙarshe wadda ta sauka sai aka ce: "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yuzlamun." Ku ji tsoron Allah, ku ji kowa kowa ku ya ji tsoron wata rana da za ta zo wanda za a mai da kowa zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, sannan a cika ma kowace rai abin da ta aikata, sannan kuma wahum la yuzlamun, ba za a zalunce su ba. Wannan yasa aka ce taka wannan tana da gayatu ahammiya, ka riƙa sata, za ta taimake ka ba za ka saba ma Allah ba. Taqwa, aka tambayi Abdullahi bin Mas'ud menene taqwa. Umar dan Khattab ya tambaye shi, sai ya ce: "Ka taba shiga wuri mai kaya, inda yake kaya ne a wurin?" Yace ya taba bi. Yace: "Da ka bi wurin yaya kai? A baka da takalmi, a ce ma yanzu ka shiga wuri mai kaya, akwai kwalabe, akwai gilas, akwai kaza, duk ya faffashe a wurin, kai kuma baka da takalmi. In zaka bi ta wurin yaya zaka yi?" Yace: "Zan bi wurin ina taka tsantsan." Sai ya ce: "To haka ya kamata ka rayu a rayuwarka ta duniya, an taka muslim. Idan kai ma rayuwa wannan taka tsantsan din, to zaka kiyaye abin da zaka kiyaye kuma zaka tsira a lahira." Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya ƙara zuwa ya karantar da mu wannan taqwa, ya nuna mana ita akan ita ce babban ginshikin da za mu yi komi akai kuma mu tafi. Wata rana ya ja sahabbansa suka tafi makabarta. Sai da suka shiga makabarta, sai yayi karatu da ake na makabarta, wanda mun san an saba da wannan. In mutum ya shiga makabarta zai karatu, ya gaida waɗanda suke ciki, ya roƙa masu Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta masu. Bayan nan sai ya ce masu: "Inna diyarakum qad sukkinat, wa inna amwalakum qad qusimat, wa inna azwajakum qad tazawwajna bighairikum, hadha khabaru ma indana, fama khabarukum?" Yace yanzu gidajenku da kuka bari a duniya wanda kuke ciki, yanzu wasu mutanen ne a ciki. Matanku da kuka baro sun auri wasu mazan. Dukiyarku da kuka baro an raba. Wannan shine labarin da muka zo mu gaya muku. Ku kuma menene naku labarin? Ku gaya mana. Sai aka ce: "Ya amiral mu'minin, ai waɗannan suna cikin ƙasa, ya za a yi su ji abu?" Ya ce: "Ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, ba ku fi su ji ba, suna jin abin da nake cewa, sai dai amsa ce ba su samu daman su ba da ba. Da za su ba da amsa, da sun ba ku shawara kuma." Ya ce da ya za su ce? Zai ce masu ne, da za su ce maku: "Wata zawwadu fa inna khaira zadi taqwa." Ku yi guzuri, domin guzuri shine mafi girman abin da za ka riƙe, shine fa inna khaira zad at-taqwa, mafi alkhairin guzuri da za ka riƙe shine jin tsoron Allah. Sai ya ce masahabbai: "Kun san menene taqwa wannan, yanda za a fassara ta a dunkule?" Suka ce: "Muna saurare ya amiral mu'minin." Yace: "Huwal khawfu min al-jalili, wal amalu bit tanzili, war rida bil qalili, wal istidad li yawmir rahili." Shine ko ina mutum zai shiga, duk inda zaka shiga ya kasance kana jin tsoron Allah. Wal amalu bit tanzili, sannan kai aiki da abin da aka saukar, aka ce na littafi Alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. War rida bil qalili, sannan ka gamsu da abin da Allah ya wadata ka da shi. Kada kai ta hangen na wani, kana hankoron nakan nan da ka samu, ka gode ma Allah. Sannan wal istidad li yawmir rahili, sannan ya kasance kullun kana shiri dan ranar tafiya. Kullun kenan kana shiri, inda yau ɗin nan ita ce tawa ta ƙarshe ko taka ta ƙarshe, to menene zan aikata? In kana wannan, to kana tafiya akan taqwa kenan, kana shiri. Mun karanta wani aka yi magana, aka ce ya zo wajen makabarta wata rana, kamar yadda ake zuwan, sai ya masa sallama. Da ya sallama, sai aka ce wani ya amsa shi wanda suke makabarta. Sai ya amsa. Sai shi kuma ya ce: "Ya aka ka amsa?" Ya ce Allah ya bashi iko, ya ce ya amsa. Saboda wannan sallaman nan da ya ansa, ba su gane darajar ta ba sai lokacin da suka shiga ƙarƙashin ƙasa, suka gano ashe sallama kaɗai, ai ma mutum sallama, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh," shi ma ya amsa. Suka ce sun gano ashe ba ƙaramin alkhairi ba ne, amma sadda suke raye sun yi sakaki. Sai ya ce wannan shine abu na ɗaya da ke damun. Ya ce abu na biyu fa? Ya ce Juma'a.
Lokacin da muke duniya muna wasa da juma'a, wani ma har sai liman yayi kuɗuba ta biyu ko har ya fara addu'a ta ƙarshe sannan ya iso masallacin. Ya ce sai da muka zo sai muka gane ashe ranar juma'a abun nan da aka gaya mana mun tabbatar da shi. Kun san mun karanta a hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yi ma Yahudu tayin juma'a sai suka ƙi karɓa, aka yi ma Kiristoci tayin juma'a sai suka ƙi karɓa. Su Yahudu sai suka karɓi Asabar, su kuma Kiristoci sai suka karɓi Lahadi. To ku musulmi an ba ku juma'a. Juma'an nan tafi kowace rana, ita ce ranan da rana kuma in sun kare a duniya, in an je lahira abin nan ba a aljanna, juma'a tana nan za ta ci gaba, shine yawmul mazid, wanda ranan ne za a riƙa kai ma Allah ziyara. Saboda haka yanzu ku ne al'umman ƙarshe, a lahira ku ne na farko tunda kuka zaɓi wannan ranan a cikin musulmi. Sai ya ce sannan suka gano ashe ranan juma'a duk lokacin da mutum yake tafiya juma'a ya tafi da wuri, ya tsare waɗannan ƙa'idojin da aka yi magana na ranar juma'a, to ana ba shi lada kamar ya je aikin hajji da umra na nafila. To amma yau mun rasa. Aka ce Sa'id bin al-Musayyib shi yasa idan ya ga ranar juma'a ta yi sai ya ta murna, ya ta murna kamar zai tafi aikin hajji da umra na nafila, saboda muhimmancin ranar juma'a. Saboda haka ya jama'a, kada mu riƙa wasa da ranar, musamman matasa. Musamman ni ban cika ma jin damuwa sosai in na ga matasa ba sa zuwa ranar juma'a da wuri ba, amma ni kan samu damuwa sosai idan na ga wanda yake da hurhura yana zuwa juma'a latti. Ni kan samu damuwa matuƙa, ni kan ji abin ya daman, domin wanda ya hurhura shi ya fi kowa kamata ya ƙara zage damtse, ya dage, ya dage, duk abin da zai ɗaga mai matsayi a lahira ya zama yana ƙoƙarin yinsa. Saɓanin matashi, duk da mutuwa dai tana kan kowa, amma wanda ya ci dogon zango, malam ya kamata ya tsaya ya tunanin cewa lallai wasu malamai suna cewa duk wanda ya daɗe yana tafiya har ya shekara 60 yana tafiya, to ya kusa isa gida. Wasu daga cikin magabata su biyu ne abokan juna, suka rabu suna matasa. Yau da suka haɗu da juna sai ɗaya ya tambayi ɗaya ce shekaran mu nawa yau a duniya? Ya ce shekaran mu 60. Ta suka rungume juna suka fashe da kuka. To mun yi shekara 60, me muka gabatar don wancan gidan? Dan mun tabbatar mun kusa tafiya, tunda an ce 60 aw 70 ne, qalla man yujawizuha. Shekara 60 ne ko 70, wanda zai tsallake ta yan kaɗan ne. To kaga kenan ashe ya kamata wanda ya kai irin wannan ya zama yana aitiba, shine kun san maganan fa'tabiru ya ulul absar. Wannan shine ɗaya. Saboda haka Ali bin Abi Talib ya fassara mana taqwa wannan, ya fassara mana wannan. Abu na biyu da ya kamata mu lura da shi a matsayin ma matasa khassa shine mu lura da mazaliqu shaytan, wato zamiyan shaydan. Shaydan yana da tarko da ya kafa musamman ma ga wannan rijalus sahwa, waɗanda suke so su taso, musamman matasa suke son su waye. To shaydan ya bi wani wuri ya kafa tarkon da zai damƙi mutum, in bai damƙai ta nan bai damƙai ta nan. Ibn al-Qayyim ya kawo waɗannan wurare, ya ce kamar wurare 6 ne ko 7. Na ɗaya ya ce shaiɗan yakan kafa tarko ta hanyar mutum ya shirka. Za ka tashi da himma da ƙoƙari, in ba a yi sa'a ba shaiɗan sai ya biyo ta wani wuri sai ya saka kai shirka. Shirkan nan sai ta ɓata ma aiki, ta rusa ma duk wani abu da kai, komin shekarun da kai. Shirka mummunan musiba ce. Yanzu ko misali idan mutum ya yi gini, komin kuɗinsa yana gini, a samu ginin da ya fi tsawo a nan garin a faɗi, za ka ga lokacin da aka ɗauka, shekarun da aka yi, komin kayan aiki ba zai yi rana ɗaya gama ba. Za a yi ginin nan, a yi gini, a yi gini, amma ranan da aka zo ana so a rusa, aka zo da wannan katafilan nan bulldozer, aka ce so ake a girgida ginin nan, in ka wuce da safe lokacin da ta fara cakashi, in yamma ta yi ka dawo za ga duk ta hargitsa shi. Haka ne ko? To shekara nawa aka yi ana aikin, amma rana ɗaya aka yi aka rusa ko? To haka shirka take ma aiki. Mutum ya tara aiki, ya tara aikin alkhairi, ya tara aikin alkhairi, radda shirka ta zo gaba ɗaya kamar yadda ka san katafilan nan na yi haka za ta yi ta rusa aikin nan. To shedan sai ya bi hanyar da zai sa mutum ya shirka, ita ce hanya ta ɗaya. Idan bai kama mutum ba a nan wurin, sai ya biyo ta hanya ta wa abin da ake ce ma bid'a. Sai ya sa a cikin addinin sai mutum ya ƙirƙiro wasu abubuwa wanda ba shari'a ce ta ce a yi ba, ya kallafa ma kansa, ya kallafa ma wasu ma, ya ce a yi ta yi. Daga nan shi kenan sai ya koma ya ce ma kiran mutane zai zuwa ga wannan. Saboda haka ya fara kira yana cewa ku zo mu yi, ku zo mu yi.
Ya tara mutane ya ce a zo a yi abinda babu asali, babu shari'a kan shi. Daga nan sai ya rusa mutum ta nan wurin. Hanya biyu. Idan bai samu mutum ta nan ba, sai ya koma ya riƙa sanya shi yana yin zunubi babba. Sai ya ce a wannan ai kowa ma na yi kowa, sai ya ta zunubi ba tuba, ya ta zunubi ba tuba. Daga nan sai ya zama sun taru, mutum ya rasa yadda zai yi. Daga nan ba ya sa'a ba sai ya ɗebe tsammani ga Allah tabaraka wa ta'ala, ya ce shi dai ba zai samu rahama ba ma kwata-kwata, haka maganan ya tuba ba zai ba. Shi yasa a cikin kissa za ku gani da yawa waɗanda suka ɗebe tsammani, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ha aka kira aka ce ya ku bayina waɗanda kuka ƙetare iyaka, kar ku ɗebe tsammani ga samun rahama Allah tabaraka wa ta'ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Wannan Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya. To amma kaga idan zunubi suka taru, shedan yakan ci nasara a ta nan wurin. Idan bai samu wannan ba, sai ya koma ta ɓangaren da ya shafi muhaqqiratu dhunub, ƙananan zunubai, ya riƙa sa mutum yana yin su, yana ganin yana rena su ba komai ba ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ku nisanci ƙananan zunubai, domin ƙananan zunubai sukan taru. Kwatankwacin ƙananan zunubai kamar wasu mutane ne suka tafiya, sai suka ce suna so su hura wuta su gasa nama. Sai aka ce kowa ya je ya kirare ya kwaso, kowa ya kwaso nashi, kowa ya kwaso. Kamar yanzu nan a cikin yawan nan namu, a ce mu je daji kowa ya yi itace, ko da bibi ne kowa ya ɗebo. Kaga in muka ɗebo muka tara ya kaga yawan su, to idan aka kunna wuta ya zaka ganta ta yi. Sai ce kama ka ƙananan zunubai suke, kana rena su suna taruwa, suna taruwa, suna taruwa, to sai in sun taru kawai shikenan su kai mutum su baro. Idan bai ci nasara a nan ba, sai ya dawo wajen mubahat, abin da yake halal, sai ya sa mutum ya riƙa wuce wuri wajen ci, ka ci da yawa, ka sha da yawa, kai kaza, ya sa ka wani lokaci wasu abubuwa halal ne amma sai ka riƙa wuce wuri su zo su dame ka. Wani ka ci bashi ka sawo, wani ka ci rigima ka sawo, wani kaza, duka ai ta yin wannan. Daga nan sai ya hana ka bacci, ya hana ka kaza. Uqbatu bin Nafi al-Juhani lokacin da zai bar duniya, da ya tashi sai ma 'ya'yansa wasiya, ya ce yana masu wasiya da abubuwa guda uku, kar su bari shaidan ya damke su ta wannan ɓangaren. Sai ya ce na farko, ku kiyaye jin kiɗi da waƙa. Idan kuna yawan jin kiɗi da waƙa, to zai mantar da ku littafin Allah, ba sa haɗuwa wuri ɗaya. Idan mutum yana da Ƙur'ani sai ya koma yana yawan jin kiɗi da waƙa, to sai ya kori Ƙur'anin nan. Ko dai ya bar jin kiɗi da waƙa Ƙur'ani ya zauna, ko kuma ya ta jin kiɗi da waƙa Ƙur'ani ya gudu, ba sa haɗuwa su biyu. Ya ce da Ƙur'anin mai rahama da na shaiɗan ba za su haɗu wuri ɗaya ba har abada. Sai ya dawo na biyu ya ce masu, sannan bayan haka nan kuma a rayuwarku ku dinga bin malamai har sai ranar da mutuwa ta taka maku burki. Kuna bin su, kuna jin me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce. Ko kuma kai ka yi, in kai kana da karatun yi ma wasu, in kai kana ganin babu ka sosai, je ka wurin masu su ka jiyo abinda ka jiyo kuma isan ma wasu. Ka sa wannan a rayuwarka, kana son littafin Allah, kana son Alƙur'ani, in kana son shi to ka so ilimi, ka so Ƙur'ani, ka so sunnan manzon Allah, ka ba da ranka gare su, to su ma sai su yadda, sai su ɗan gutsuran ma wani ɓangare nasu, sai kaga kai ma ka samu. Ya ce abu na uku, ku kiyayi cin bashi. Ya ce idan kana cin bashi zai hana ka bacci da daddare, da rana kuma kana wulakantance wajen wanda suke ka ci bashin su. Domin wani lokacin kaga wanda yake bin ka bashi, kana iya canza hanya. In ka gan shi a masallaci baka iya zama kusa da shi, saboda kana jin tsoro kada ya ce kuɗi na, to da baka ci ba fa. Musamman yanzu matasa, wani saboda waya ya dinga cin bashi kenan. Da ya ga waya ta fito sabuwa sai ya je ya ci bashi ya cika ya anso wata, sai ya je ya ci bashi. Ban sani ba ko ku matasan ku na yin haka. Ni dai na san namu can suna yi. Dan mutum ya ga waya sabuwa sai ya ce shi duk waya sabuwa in ta fito. Amma faɗa zu abokin tafiya ta bani labari ya ce akwai wani da aka ce ma arzikin shi a aljihu. Shi da ya ga sabuwar waya ta fito komin tsadar ta sai ya ba da tashi a ya ciko, dan haka ya sa aljihu. Da ya zo ya ga sabuwa sai ya ƙara sawa ya canza sabuwa, shi kuɗin shi kawai aljihu suke. To kaga wannan idan mutum ya sake sai ya mutu ana bin shi bashi. Kuma idan ana bin mutum bashin nan, ka mutu ana bin ka bashi, ka ja ma kanka musiba ba ya karama ba. Domin ma'unut tajhiz da ake ma mutum kamata yayi a ce in mutum ya mutu kafin a kai shi makabarta an biya mai bashi. Idan aka bari aka sa ka kabari ba biya ma bashi ba, sai an sha wahala. Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya mutu, aka zo annabi zai mai sallah, har ya taka sahu ɗaya biyu zai mai sallah, sai ya ce ana bin shi bashi, aka ce ana bin shi dirhami 2.
Sai Annabi ya dawo sallallahu alaihi wasallam ya ce 'yan uwan shi su mai sallah, ba zai mai sallah ba. Sai Abu Qatada ya ce shi zai biya bashin, ya koma kan shi, ya ce ya dawo kanka, ya ce eh za ka biya, ya ce zan biya, tabba za ka biya, ya ce zai biya. Sai koma ya mai sallah. Da yamma ta sai ya ce ya labarin bashin nan an biya? Ya ce ai yau ne ya Rasulallah za a biya. Washe gari sai ya ce ya labarin bashin nan an biya? Sai ya ce an biya ya Rasulallah. Sai ya ce to yanzu ne fata shi ta yi sanyi, da ana raɗanɗama shi saboda wannan bashin, an sagale shi kamar yadda ake sagale rago sama ko a sagale, ana gasa shi saboda bashin nan. To ku kaddara wannan an ce za a biya kuma an ɗauka alkawari za a biya, kai in ka ciyo ko ni in na ciyo wanda ba a sani ba fa ya za a yi, kuma abin da bai zama man dole ba. Saboda haka ko abu an ce halal ne, kai ka tsaya ka riƙa taka tsantsan wajen kula da wannan abun, kada ka ɗauka. Ka itibari kuma da abin da yake faruwa a yau, wanda mutane ko ku nan ba ku sani ba, mu mun sani wajejen mu can, wataƙila kuma wannan da abin buga misali, mutum zai mutu ya bar kuɗin da bai san iyakarsu ba, amma a zo kuma a ce ana bin bashi, ƴaƴan su ce ba za su biya ba. To idan ɗanka ya ƙi biya ma bashi, ya ka gani? Saboda haka mutum sai ya zama kada ya zo wajen mubahat ya wuce wuri. Abu na biyar ko na shida shine ɓangaren mufaddalat. Mufaddalat abin da ake nufi ga ayyuka muhimmai wanda ya kamata mutum ya yi, sai ya riƙa yin 'yan ƙanana yana cewa ai su ma da lada. Shi ma zan baku misali da wanda ya je makaranta. Ku nan makarantanku ba mu san irin ta ba, amma dai lokacin da ka je makaranta sai aka ba da jarabawa, malami ya ce wannan maki 20, wannan maki 30, wannan kuma 1 1 2 2 1 2 2, sai ka ƙi masu maki da yawan nan, ka dawo kai ta yan ƙananan nan. Lokacin da aka gama ka so ka fara manyan, sai aka ce lokaci saura minti 5, cikin manyan nan ko ɗaya baka yi ba masu makin nan da yawa, kana ganin za a ci jarabawa? To kamar haka ayyuka suke a shari'a, aka tsara mana ayyuka, akwai muhimmai waɗanda jigajigai ne kyan shi a ce muna da kaso a ciki. To sannan kuma an dawo kan ƙanana, akwai darajoji na ayyuka waɗanda mutum zai riƙa kalla yana yin muhimman ayyuka. Akwai ahammu, akwai muhim. Sannan ibada, akwai ibada da ake ce mata muta'addiya, akwai ibada qasira. Akwai wanda za ka yi sakamakon ladan ya tsaya wurinka kawai, akwai wanda za ka yi muta'addiya sakamakon ladan har ya amfani wasu. To wannan ita za ka riƙa kallo a rayuwarka guda nawa kai. Wannan shi yasa wani malami ya littafin sa Sheikh Muhammad Hassan yake cewa ma za qaddamta li dinillah, ka auni wannan ka ga mi kai. Wani malamin Sheikh Hussein Yaqub yake cewa la tugmid ainaika ila ma anfaqu qaddamta li dinillah, kada ka rufe idanunka, buɗe idonka ka ga kai mi kai wajen addinin nan da zai ci gaba. Shi Muhammad Hassan har yayi magana yake cewa mafi tozartan mutum shine wanda alhuduhuda ya fi shi alkhairi ko kuma tururuwa ta fi shi alkhairi. Ya ba da misali ya ce alhudhud lokacin da ya tafi garin sarauniya Balkis, ya je ya ga ana bautan wani Allah, bai wata wata ba sai ya dawo ya ba Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam labari, saboda a je a bata wannan shirka, ana shirka a gwamnatinka, ana shirka a ƙasarka, mummunar ɓanna. Yayi yadda yayi ha aka aikai ya kai takarda. Na san kusan kisan malaman kusan sha gaya mata, ba sai an koma ba, Qur'ani ya zo da shi. Kaga ya ba da gudunmawa babba a ganin cewa an ci nasara, ya jagoranci tafiyan, aka tafi tare da shi don a tabbatar an je an ci nasara. Sannan ga waɗannan su kuma lokacin da aka zo Annabi Suleiman ya ce ana so a ɗauko gadon nan, har rige-rige ake, wannan ya ce shi zai ɗauko kafin ya tashi daga wurin sai dawo, wannan ya ce shi zai ɗauko kafin ƙiftawar ido ya zo. Kaga kowa gudunmawarsa yake bada. Tururuwa Annabi Suleiman ya taho zai tafiya, sai ta tsaya ta ga Annabi Suleiman nan ya taho, tafiyan nan akwai tsakanin nisa mai tsawo, amma Allah ya fahimtar da ita cewa ga Annabi Suleiman ya taho. Ta kira jama'a ta ce ya ayyatu hannam kulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yashurun. Ya ayyuhan naml, ku ya ku tururuwa, ku shiga gidanku, kada Annabi Suleiman ya zo ya rurusa ku ya tattake ku bai sani ba. Aka ce yanzu ka duba tururuwa ta san muhimmancin al'ummanta, ya mu kuma kake ganin yanda muke yanzu? Ya ce to kakka bari tururuwa ma tafi ka amfani. Duk wannan sun ba da gudunmawarsu da wannan. To wannan shi za ka tsaya ka kalla, kada ɓangaren wancan mufaddalat ya janye ka. Ya ce to amma faɗa na ƙarshe shine wanda shi ba zai ƙare ba, wannan sai mun tsira lahira. Shine in lokacin da ka sha waɗannan abubuwan guda shida, shi ɗan bai tafke ka a cikin tarkon nan ba, to zai tafke ka ne wajen inda za a yi ta faɗa kana ƙwacewa ana janka. Shine haɗa shaiɗanun aljanu da shaiɗanun mutane su fitine ka. Baka shirka, baka biɗa, baka babban zunubi, baka yin ƙarana, Sannan wajen mubahat baka wuce wuri ba, wajen mufaddalatu ka kiyaye shi da kenan. To sai haɗa ka da shedanun aljanu da su ta faɗa da kai. To nan shedanun mutane kullun ka zo ko zama kai cikin mutane su tsangwame ka, da kayi magana su a ko fa komai sai ku ce haram, komai sai ku ce sai an yi daidai, komai sai ku ce sai duk inda ka shiga haka zaka ji suna ce ma wannan faɗan ba zai kare ba da kai da su abada, sai ranan da aka je ka shiga aljanna suka shiga wuta sannan za a gane ya fito. To saboda haka mutum ya sa ransa kan wannan. Saboda haka ka lura da waɗanda suka halaka suka riƙe matsayi, ba su kalli waɗannan bayan da suka halaka. Ya ce alkayyisu mani itabara bi ghairihi, mai hankali shine wanda yake lura da waninsa, kada kai abin da ya samu wani ya same ka. Wani yana cewa ataitul qubura fanadaituha fa'ainal mu'azzim wal muhtaqar tafanu jami'an fala fama mukhbirun وماتوا جميعا ومات الخبر فيا سائلي عن أناس مضوا أما لك فيما مضى معتبر. Yake cewa ataitul qubur, ya ce naje makabarta saboda in wa'aztu. Dama mun ce fa atabiru ya ulil absar. Yace ya je makabarta, ya je makabarta ya shiga a lokacin shuru fanadaituha, sai na yi kira. Yace fa ainal mu'azzim wal muhtaqar, ina wanda ake girmamawa, ina wanda aka daukai ba kowa ba. Ka je makabarta in kana so, da sarki da bafadansa, idan dai makabarta aka kai su, a kwana a tashi, a kwana a tashi, kabarin nan sai sun zama daidai. In ka zo in ba sani kai ba, baka cewa wannan ne na sarki, wannan ne na bafade. Haka ne ko baka ba ne? Yace ya je makabarta saboda ya lura ya wa'astu, sai ya ga kaburruka sun zama daidai, leveled, sun zama iri ɗaya. Yace ina mai wanda ake girmamawa, ina wanda yake ba kowa ba. Yace tafano jami'a, yau duk sun kare gaba ɗaya. Fama mukhbirun, wa ba wanda ke magana, ba wanda ake labarinsa. Wa matu jami'an wa matal khabar, sun mutu gaba ɗayan su, duk labarin su ya kare. Fa ya sa'ili an unasin madaw, ya mai tambaya ta game da waɗanda suka wuce. Amma laka fi ma madha mutabar, har yanzu baka da abun lura ne da zaka wastu. Ya kamata ka wastu in ka tuna da matsayin wasu, in ka tuna da abin da suka mallaka, in ka tuna da gidansu. Yau ka kalli gidanka ko kai kanka, duk cikin mu nan kowa ya kalli inda yake kwana, ya kalli matsayin gidansa, ya kalli inda yake kwana. Ko ka ce ai kai a ƙasa kake kwana, to kwatanta shi dai da makabarta ka gani wane yafi wani. Zaka ga mutum a gidan sama yake, ko gidansa mai kyau, ga ɗaki mai kyau, ga abun nan, amma ranar da aka ɗauko shi daga gidan nan, aka fitar da shi daga gidan nan, aka tafi da shi makabarta, a je a tona ramin nan, babu shimfiɗa a ciki, babu. Ni dai ban san yadda kuke kabarin ku ba, amma dai na san na shirya ake yi a fahimta ta, ko dai ai lahadu ko ai shakku, ko shine dai musulmi mu kabarin mu guda biyun nan, ko lahad ko shakku. A tona a saka a ciki, ba filo, ba shimfiɗa, ba matashin kai, ba komi, a sa mutum a ciki, kuma bai juyawa. Za a yi kabarin nan daidai yadda ba zai juya, ba zai faɗi ta gaba, ba zai faɗi ta baya ba, daidai faɗinsa a saka, ya fuskanci alƙibla, shi kenan ila qiyamis sa'a. Wani lokaci za a kai mutum makabartar nan sai hadari ya taso. Mutane abin da suke ƙoƙarin yi sai su yi sauri, su ce mai sauri, mai sauri mu gama, ruwa zai taso, mai sauri. Za a ce a ba da shawara a koma da shi gida. Sauri fa ake yi a sa shi cikin nan, mu kuma mai sauri mu dawo gida kada mu jike. Shi ko ruwan nan in za a kwana ana yi ya kwana, ga matsayinsa da can, kalli inda yake kwana, kalli matsayinsa. In ka koma gida ka tuna da wurin da ka sani inda yake kwana. Wani yana gidan sama, a gidan saman ma yana sama, tunda yana cikin gidan saman kuma yana kan gado, ga mayafi, ga abin nan, ga komi. In ya ji zafi ya maganin zafi, in ya ji sanyi ya maganin sanyi. In an je makabarta fa. Saboda haka shi yasa aka ce kai itibari da wannan, kullum ka sa shi a ranka kana tuna wannan ranar. Wani ya ƙara zuwa ya ce kuma dan wannan ne daga nan sai kaga ka daina zunubi. Ya ce khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha fa huwa tuqa wasna kamashin fawqa ardi shauki ba ay yahdharu ma yara la taqiranna saghiratan anna aljibala min alhasa. Ka riƙa tunani dan wannan da kai wannan tunanin ka tuno da wanda wasu ce, to shikenan sai ka daina zunubi, da manya da ƙanana sai ka kiyaye. Yayin da wasu suka fada ciki kai ta roƙon Allah su ma ya fito da su, kai kuma kai ta roƙon Allah ya baka sabati da istiqama, ka bar zunubin nan manyan su da ƙanana, ka riƙa rayuwarka kamar mai tafiya a cikin ƙaya wanda muka faɗi ɗazu ɗin nan, yana taka tsantsan akan abin da yake gani. Kada ka riƙa rena zunubi, ƙanana da manya. Aka ce ai duwatsu sun taru ne, sun girma ne saboda tsakuwa.
Sun girma ne asalinsu daga tsakuwa, suna taruwa kaɗan, suna taruwa kaɗan, sai su zama sun tashi sun koma manya-manya. Bayan wannan, kashi na uku da mutum zai yi ya sa ma rayuwarsa abubuwa guda uku ya kula da su. Na ɗaya shine yawan tuba. Mun sha maganar nan, ko jiya mun yi maganar can akai, saboda yana da gayatu ahammiya. Ka zame, ka gane ka zame, ka gane baka zame ba, mu dai 'yan adam ne, muna yin kurakurai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi yafi kowa daraja, amma shi da kanshi yana cewa Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni. Allahumma anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhkhir wa anta alladhi la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. To kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in shi zai nemi abun nan yana neman gafara, ya ce inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawm 70 marra aw 100 marra. Yace yakan roki Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya gafarta mai kuma ya tuba a yini so 70 ko so 100 ma a yini ɗaya. In manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan, sai mufa. Na biyu a cikin wannan al'umma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar shi da kanshi ya ce manzon Allah ya koya mai addu'ar da zai riƙa yi. Yace bayan kowace sallah in kai ka ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni fa innaka antal ghafurur rahim. Wani wurin akwai la ilaha illa anta ma ciki. To Sayyidina Abubakar shine wanda aka yi magana aljanna shi ma tana da ban mamaki. An gaya masa yana cikin al'asharatul mubashirin bil janna, amma kuma yana wannan istighfari. Yace in ka zo kwanciya bacci ka ce Allahumma fatiras samawati wal ard alimal ghaiba wash shahada rabb kulli shay'in wa malikahu ashhadu an la ilaha illa anta a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytan wa sharkihi wa an aqtarifa ala nafsi su'an aw ajurrahu ila muslimin. Yace kai wannan za ka kankare ma zunubanka. To kaga menene manufan wannan tuba ta cewa kowa yayi a sallah da muka sallame? Ibnul Qayyim cikin Madarijus Salikin ya ce magabata an tabbatar mutum da yayi sallah ya gama, kafin ya ce komi abin da ake so ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah so uku. Yace ya san wani zai tunani, kuma wasu na tunani in an yi mutum ya ce sallah yayi kuma a ce daga ya sallame sai fara da istighfari shi da ya ibada. Aka ce to kaddara a sallan nan yanzu tunda aka yi kabbara harama har aka ce assalamu alaikum, baka yi tunanin wani wuri ba, a sallan kake tun lokacin. Wani fa aka kabbarta sallah in ba dan liman ba da an ji kunya, domin idan aka kabbarta liman kawai yake bi, a ina aka kwana, a ina aka tsaya. Wani lokaci ma bai gane wurin tahiya ne, sai dai ya duba liman ya zauna, to ya zauna, mu zauna. Haka ne. Wani lokaci kana sallah kake tunawa da abin da ya bace, sai ka tuno abin da ka je wani wuri. Wani lokaci matasa ana sallah in ya ga wani yadi ko ya ga wata hula a gaban shi, malam wani in ya kafa kai haka ya fara kallon hulan nan, har a gama sallah hulan ne yake kallo. Sai an gama sallah ya zo ya tabo shi ya ce da Allah hulan nan wannan hulan. Sallah ya ta yi da jikin shi. To kaga wani lokaci ashe ana sallah ne mutum sai ya zo, wani malami yake magana ya ce wani in ana sallah to jikin shi ne ke tsayawa tare da liman, zuciyar shi sai ta fita daga masallaci ta sa takalma ta tafi har gida ta je yawo ta dawo, sannan ta dawo ta da shi a sallah. Yana faruwa. Abinda ake nufi, idan ka kabbarta sallah wani lokaci bayan liman, sai ka kabbarta sallar sai ka koma, zuciyarka sai ta koma gida, wani har ya tafi wani gari ma, ka je ka yo yawo, ka zagayo, ka dawo, ka tuno da abin da ya faru, ka tuno in liman ya ƙara Allahu akbar ka ce ai, sai ka dawo cikin masallaci. Kaga lokacin kai zuciyarka ta fita daga masallaci har ta sa takalma ka tafi yawo, amma kuma kana bayan liman da jiki. To ashe shine hikiman da dasa aka ce da mun sallame daga sallah sai mu ce astaghfirullah, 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 ya Allah sallar nan mun yi, amma abin da muka yi ba daidai ba ciki Allah ka rufa asiri, Allah ka rufa asiri, Allah ka rufa asiri, Allah ka karɓa haka nan, mun tuba, mun dai yi abin da za mu iya. To kaga wannan shine namba na farko da aka ce ka yi. To me yasa? Saboda an san an yi ba daidai ba, to tuba kenan. Na biyu shine muhasaba. Kullum ka riƙa tsayawa ka nema kanka tunanin wato yaya ayyukanka, mi kai, kamar yadda jiya ne misalin ɗan kasuwa sai ya riƙa lissafa kuɗin shi, yana cin riba ko bai cin riba. Kai ma duk sadda aka yi kwana 360 to an cire ma wani ginshiki na rayuwarka. Aka ce yabna adam alayka an ta'lam wa ta'taqid anna kullama marra alayka yawmun aw usbu'un Aw shahrun aw sana, fa alayka an ta'lam wa ta'taqid anna lubnatan min lubnati hayatika qad marrat. Duk lokacin da awa ɗaya ta wuce, ko kwana ɗaya, ko sati ɗaya, ko wata ɗaya, ko shekara, to so ake ka gane wani ginshikin rayuwarka gaba ɗaya ya wuce har abada. To sai ka auna cikin kwana 360 mi kai, ka ci riba ko ka faɗi. Ku ƙyale waɗannan da suke kwana 360 sai su ce kuma wai godiyar da za su yi sun kwana 360 shine su yi bikin ranar haihuwarsu. Zo su kashe kuɗi su yi ta rawa, su yi ta abin nan. Wani ma ya tsufa sosai amma yana bikin shekaran wai shekarar haihuwar shi ta zagayo. Abin da ya kamata yi cikin shekaran nan me yayi? Wannan shekaran zai yi ta dawo ko ta wuce kenan? Yinin nan fa na yau yanzu yan ya wuce yau ya wuce kenan, ba zai dawo ba ila qiyamis sa'a. Wannan ranan ta wuce, sai dai mai sunan ta dawo. Shi yasa aka ce in rana ta fito, alfijir ya fito lokacin asuba, sai yinin ya ce yabna adam iktanim minni fa inni amurru alayka walan arja ilayka abadan. Ya kai dan adam, kai ƙoƙari ka ci riba ta, dan zan wuce kuma ba zan dawo ba. In na wuce na wuce kenan har abada. Saboda aka yi ƙoƙari kai amfani da ni kafin wannan lokacin ya wuce. Yau ɗin nan in ta wuce, duk abin da muka samu Allah ya taimake mu ya shiga ciki ya shiga, in bai shiga ba ta wuce a banza. Aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kuka wata rana, yayi kuka, ka tambaye shi, ya ce abin da ke bashi mamaki, wasu mutanensa za su zo ranar tashin alkiyama, kwanakinsu sun wuce ba su komi ciki ba sai zunubi, ba abin da suka yi na lada ciki, suna wucewa a banza. Wannan shine muhasaba. Sannan muraqaba, mutum ya zama yana ta tunanin Allah Tabaraka wa ta'ala a duk inda ka shiga, ka san Allah Tabaraka wa ta'ala yana tare da kai, kana taka tsantsan, kana kiyayewa. Sannan al-mu'aqaba, mu'aqaba, ka riƙa kallon me ke hana ka yin daidai. Idan hira kake, idan zama kake wurin da bai kamata ba, ka daina, ka dinga tasbihi. Idan kai tasbihi a rana so 100, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, a ranan nan ba wanda ya fi ka yin lada, ba wanda ya fi ka lada mai yawa, sai dai wanda ya irin ka koye gaba da kai. To sai ka auna a rana guda nawa ka yi. Bayan nan almu'ahada, ka yi alkawari, abin da ka gano ka yi ba daidai ba, sai ka ci alkawari ka daina. Yanzu ka yi alkawarin kaza ba za ka daina ba, za ka ƙara ba, nan gaba so kake ka gyara rayuwarka ta kyau. Sannan almujahada, kuma da ƙoƙarin yin aiki ta abin nan ba. Bayan nan duka sai ka zo a kan ƙarƙashin waɗannan abubuwan, sai ka yi wani abu da ake ce matarkizun nafs ala thalathati ko ala khamsati umurin, akan al'amura guda biyar. Waɗannan su ne hanyar tsira. Shine abin da Sheikh Abubakar Aljazairi yayi magana akan su da ya ce ya ayi wannan illal ladina amanu wa amilus salihati, sai dai waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai. Yace za a baka makullin aljanna ta dalilin abu guda biyu. A farko shine kayi imani da Allah, kayi aiki na ƙwarai, ka nisanci shirka, ka nisanci sabo, daga nan ka samu makullin aljanna. Sai ce to makulli, kowane makulli in ka lura yana da haƙora. Haka ne? Makullai ko na abun nan ne an mai alaman da in ka goge wannan rami-ramin da aka yi mai, ko ka goge haƙoran nan, zai buɗe ƙofa? Ba zai buɗe ba. Sai ce to saboda haka idan mutum ya yi imani, ya yi imani, to sai ya aiki na ƙwarai, sai ya bar shirka, sai ya bar sabo. Sai ya ce to akan wannan ne zai gina abubuwa guda biyar ake so. Na farko, da ya imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, ya zama na duk wani abu da zai faɗa ya sa ya faɗa shirka zai bashi. Sai ya dawo ɓangaren ibada, shine na biyu. Ɓangaren ibadoji, sallah da ake yi, azumi da sauran ibadoji, sallar dare, qiyamul layl da duk sauran abubuwa na sauran ibadoji, sai mutum kuma ya zama yana da kaso a nan. Ɓangare na biyu sai akhlaq, halaye, halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kunya, kyauta, haƙuri, karamci, muraqaba, jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, kunya, tawakkali, dogaro ga Allah, da ai amalul qulub, duka waɗannan, da khaufu da raja, duk mutum sai ya hada su kuma a zuciyar shi. Lokacin da yake aikata waɗannan ayyuka da waɗannan abubuwan, to shi ma ya samu kaso kashi na uku wanda za a ce a tsira lahira. Da su biyar ɗin nan ake tsira. Na huɗu shine al'adabu was sunanul mustafawiyya, ladubba da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine yasa in an za a kwanta bacci sai a ce ga yadda za a yi, in an tashi a ce ga yadda za a yi, in ka yi alwala ka gama a ce kaza ga ladar da za ka samu, in za ka fita daga cikin gida ga abin da za ka yi, in ka shigo cikin gida ga abin da za ka yi, duk wani abu da za ka yi Annabi sallallahu alaihi, in za ka ci abinci za ka yi bismillah, za ka gama ka ce alhamdulillah.
Aka ce godiyan ma abinda ma za ka yi ma Allah, in ka ci abinci ka ƙoshi, babban abin da Allah yake so a wurin ka ce alhamdulillah. Duk wanda yake cin abinci baya cewa alhamdulillah, baya bismillah a farko, baya cewa alhamdulillah, sannan kuma baya yin niyan cewa wannan abincin da yake ci dan ya ƙara samun lafiya ya bauta Allah. Aka ce aje lahira sai an tattara mai duk abin da ya ci ya ci ya biya, duk abin da ya ci ya sha sai a ce sai ya biya, saboda bai biya ba daga nan. Daga nan ya kamata ya biya ne ta hanyar godiya, ta hanyar manufan zai ci ya ji daɗi ya bauta ma Allah. Ya fito ko? To saboda haka kaga yana yin wannan, saboda haka sai kiyaye wannan, shine adab wa sunanul mustafawiyya. Sannan sai kuma babban na ƙarshe wajen mu'amala, wajen mu'amalar mutum abin da zai yi gaskiya, mutum ya riƙa kwatanta abin da duk daidai, a sanka da daidai, a sanka da gaskiya, a sanka da kwatanta ta. Na sha jin, ni dai na sha magana ina cewa ban sani ba ko waɗanda suka girman nan sun sani, ni dai ban taɓa jin an ce gaskiyar mutum ta ƙare ba, sai dai a ce ƙarye shi ta ƙare. Ko kun taɓa ji? Malam, kun taɓa ji a ce gaskiyar mutum ta ƙare? Sai dai a ce ƙarya ta ƙare, yau ƙaryar wane ta ƙare, amma a ce yau gaskiyar wane ta ƙare ba za a taɓa abun nan ba. Kuma kamar yadda nake ba ɗan uwa bayani ɗazu a cikin Raudatul Uqala, dama wannan littafi ne wanda yake magana da masu hankali. Sai wani ya ce shi ya taɓa tambaya, ya tambayi duka malaman addinai, ya tambaye su wai menene takaitattar kalma da za a kaddar, da za a faɗi mashi kaddara, menene kaddara a dunkule. Shi yana son cikin kalma ɗaya a gaya mai menene kaddara saboda ya gane wannan. Sai kawai malamin ya ce masa kai kaddara a taƙaice ita ce samun wawa rashin mai wayo. Bai fito ba. Samun wawa rashin mai wayo. Kaddara ita ke sa kafi mutum wayo kuma shi ya samu, kai mai wayan baka samu ba. Baka lura ba? Zaka ga mutum an haife ku da shi, kafi shi wayo, kafi shi ilimi, wani ma a gidanku yake, to ɗanka ma fa ba kai ka koya mai wayo ba, amma baka sha ganin inda ɗake da kuɗi ba wurin shi yake ansowa ba. To inda wayo ne ba baba ya kamata ya zama mai kuɗi ba, ɗan mai samu ba. To amma ai ka san dai ba a ma magana wanda ma ya zo ya kwatanta ka da ɗanka ya ce kun zama daidai, ai ba wanda ya fi shi a duniya wurinka. Bambancin ɗa da babansa akwai kusanci a ce ma suna daidai. Baba fa kaga ba magana abota, ba magana, amma to ɗanka sai ya samu kuɗi, to ɗa ya zama ma mai mulki mana. Yanzu an faɗi gwamna ko an faɗi shugaban ƙasa, wani ba iyayen shi suna nan ba, mamansa tana nan, in aka auno ta aka juyo ta, za ka ga kaman ba ta da wayo, amma fa ita ta haiho wannan mai wayon da ke jiba mutane. Tun ba kaddara ba ya za ya haka? Abokinka sai ku taso tare a makaranta, ajin ku ɗaya, wataƙila ka fi shi ƙoƙari, wani ma da aka zo jarabawa taka ya sata ya ci, amma shi kuma yanzu Allah ya sa tashi sai ya zo ya zama wani abu daban, sai kai kuma baka samu ba. Professors sukan zo, wani mai kuɗi ne shi bai iya rubutu bai iya karatu ba, amma ya ta sa su ne mai aiki yana biyan su kuɗi, har ya zazzage su ma. Akwai wani mai kuɗi da aka zo aka ce shi bai jin turanci, bai jin abin nan, bai iya rubutu, bai iya karatu ba. To wai in ya tafi wasu ƙasashe da me yake, ya ake gane, sai ya zaro kuɗi ya ce wannan ba yaran da ba su ji ko ina. To sa kaddara kenan. To sai ka sama ranka cewa wannan abun abu na kaddara ne wajen mu'amala, kada kai cuta, kada kai komai. In Allah ya sa kana da kaso zaka samu. Duk abin da kaga in ka bi ta haram ka samu, da ka yi haƙuri ka bi ta halal da ka samu. Ya fito ko? Sannan sai bayan nan sai itibari na magabata na kutuburiha na rayuwa gaba ɗaya, aka ce ga sunan abubuwa ne guda uku waɗanda mutum zai tsare a lokacin da yake so ya tsare waɗannan abubuwan. Ko da yaushe ya yawaita ambaton Allah a bakinsa. Idan kana yawan ambaton Allah ko da yaushe, to Allah zai nisantar da kai da duk abin da zai sa baya da kyau. Domin lokacin da kake yawan ambaton Allah, to ƙara kusa da Allah tabaraka wa ta'ala kake yi, kana ƙara kusa da shi. To shi kuma yayi alƙawarin in ya riga ya karɓe ka, to shikenan an sha. In ka riga ka zo kusa da shi, to zai riƙa kare ka daga duk abin da kuma bai so ba za ka faɗa ciki ba. Sannan ka yawaita karatu alƙur'ani gwargwadon halin da abin da ya sami ka iya. Ko yaushe ya zama kana da wani kaso na abin da ka karanta na Qur'ani ko min kankanta shi. Idan kana wannan, to zaka zama Allah sai ya buɗa ma kwakwalwarka, sai ka riƙa ganin abubuwa tangaram, ba za ka riƙa faɗawa cikin damal-damal ɗin da wasu ke faɗa ba. Ko ka taho ƙofar wurin, sai Allah ya tare ka, ya fahimtar da kai cewa wurin nan ba daidai ba ne, sai ka kauce.
Dama akwai shiryawa da Allah tabaraka wa ta'ala ke ma mutane bil ilham. Ilham ɗin nan ya ce idan ka samu tamamul muraqaba, ka samu tamam na ilham, ana ma ilhama, to har mala'iku za a sauƙaƙe ma wanda za su riƙa tare ka, ba za ka riƙa fadawa cikin damal-damal ba, ba za ka riƙa fadawa cikin da Allah baya so ba. Ko ka kama hanyar sai sun tare ka, su canza ma tunani, su canza ma abin nan ba. To wannan shine babban abin da zai sa dalilin itibar. Sannan bayan haka nan yawan addu'a, mutum ya dinga roƙon Allah tabaraka wa ta'ala kullum a lokutan da ake karɓan addu'a, mutum ya riƙa yin addu'a a wannan lokacin, tare da haɗawa da abubuwan nan guda uku kuma. Kaga ka ɗauki uku ta hanyar yawan ambaton Allah. Ibnul Qayyim cewa ya cikin Wabilus Sayyib ɗin shi, ya ce waɗannan abubuwan uku su ne hanyar tsira ga kowane musulmi: yawan ambaton Allah, la'akari da littafin Allah tabaraka wa ta'ala, sannan yawan yin addu'a. Yawan yin du'a'i yana da gayatu ahammiya. Ibada an ce al'ibada wannan as-sala al-ibada, yin wannan sallan addu'a kai ta yi ibada ce. Wani aka ce addu'a mukhul ibada, shine mukh, shine babban gadon bayan abun. Saboda haka mutum ya dinga yin addu'a tare da abu guda uku a ciki. Abu guda uku, kana son wanda kake roƙo Allah tabaraka wa ta'ala da kake kiran shi ɗin nan, kana jin kana son shi. Ya za a yi kaso Allah? Nan ba na farko, idan kana son yadda za ka so Allah, ka kalli kanka kawai, ka kalli abin da ake ma, ka kalli hidimar da ake ma, ka kalli yanzu wayar ka misali, radda baka sa mata caji ba, ba credit a ciki, kana so kai waya za ta yi? To da a ce sai ka sai credit sai ka ji da kunnenka, sai ka sai credit sannan idon ka ya kalli mutane, sai ka sai credit sannan sai kai magana. To nawa za ka kashe ka sai credit? Iskan nan da kake shaƙa ko muke shaƙa, in ka auna da sawo shi kake a matsayin gas, ka je gidan masu sawowa kullum ka sawo, ka riƙa goya silindan nan a baya ta iskan da kake shaƙa. Kuma in uwa ce ta goya nata, ta goya na ɗanta, in kai uba ne ka sawo naka, ka sawo na ɗanka. Haƙoranka ka kalle su ka gani, ka taɓa kai su wajen washi? Bari ga dattijo nan, baba, ka taɓa kai naka washi? Saboda ka zo cin loma ka ce haƙorana sun dakushe yau, amma wuƙa a gidanka ba kai ta washi ba, hauya a gonanka ba kai ta abin nan ba, diga da abin nan da wannan garma ba a kai ta abin nan ana so ta yi noma. Wuka yanzu ka kalli mai sai da rake da wukar shi, kana nan kwana da kwana za ga wukar ta koma ƴar karama saboda ta ƙare. In za a zo da sallah, in za a yi layya, sai an zo an wawwasa wuka saboda za a yayyanka nama, dan ba za ta yanka ba, ba kaifi. Haƙoran mu fa so nawa muka kai washi? Ga su waɗanda duk ga baba nan, baba ka taɓa kai washi? To kafafa, kafa kaɗai ta taɓa cinyewa, ka ce yanzu in ka je sayan takalmi ɗaya a baka namba 10, ɗaya a baka, yawwa baba, barakallahu fi. Ka je ka ce yanzu kafan nan ɗaya tafi ɗaya girma. Da ka je sayan takalmi yanzu in ka sa kafa ɗaya, ka san ɗaya ta yi daidai. Ko ɗaya ka baka kawai da ka gwada ka ji yayi daidai, za ka ce sai an baka ɗayan ka gwada dan kana tsoron kada ɗaya ya daidai ɗaya bai daidai ba, saboda kafa ka ɗaya tafi ɗaya. Yawo da kake yi, to amma takalmi nawa ka kashe? In mai mota ne kai, tayoyin mota nawa ka ƙara suka cinye? Da ka tuno wannan sai ka ji kana son wanda ya ma wannan aikin nan. In ka shiga bayi, da kati za ka saya, kullum ka sai katin shiga bayi, wata rana in aka zo ba kati, ko ka sa ya ƙi shiga, ya za ka ji? Za ku ga abin kamar wasa, amma in ka tsaya ka tuno radda baka da lafiya, kaga waɗannan abin sun ƙi tafiya daidai. Wani in ya tashi ga bai da ko kwabo, wata rana sai ya ce wai shi duk ma abin da zai faru ya faru, ko sama da ƙasa ma ta haɗe. Bai gane wannan barar da ya kama rashin lafiya na ɗaya daga cikin waɗannan abin, ko nawa gare zai ɗauka ya bayar don ya samu wannan lafiyan wannan. To yadda muka zauna lafiyan nan, sai mu riƙa jin daɗi ana yi mana wata hidima, sai mu riƙa gode ma mai hidiman nan, sai mu ji muna son shi. Ta yadda daga nan sai mu riƙa ɗaukan ƙur'anin shi muna karantawa, muna bin sunayen shi muna karantawa, sai mu ji muna son shi. Da mun so shin nan, daga nan sai mu riƙa tsoron kada mu faɗa da shi. Daga nan sai mu riƙa fatan samun abin da ke wurin shi, kuma muna duniya ko muna lahira. To waɗannan su ne ake ce masu raka'izuddin. Idan mutum ya rasa su, ya rasa komi addini. Raka'izuddin, akwai maratibuddin, mutum ya zama musulmi, ya zama mumini, ya zama muhsin. To raka'izuddin shine mutum ya zama yana tare da hubbu, yana son wanda yake mabauta, sannan kuma Yana jin tsoron shi kada ya saba masa ya rasa abubuwa na duniya da na lahira, sannan yana fatan samun abin da ke hannunsa. Waɗannan abubuwa guda uku suna da gayatu ahammiya. Don haka dole wanda yake masu sahawa islamiyya suna wayewa, suna so su kafa wani abu, su lura da waɗannan. Sannan bayan nan mutum ya riƙa lura, idan Allah ya taimake ka kana ɓangaren da ake magana addini, ko kai kana tunanin addini, ka samu kyautar da za ta sa ka samu rufin asiri a duniya da lahira, ko da mutane na ganin kana wahala, ranan da tabbas ta je za su yi mamaki. Akwai kisa guda biyu da aka ba da labarin waɗanda suke daƙiƙa jiddan akan wannan, wanda kusan daga nan za mu kulle magana. Akwai wanda ake ce ma Abu Yusuf, ɗalibin Imamu abin Abu Hanifa ne. Lokacin yana yaro, sai mahaifiyarsa ta ɗauke shi ta ce za ta kai shi wurin koyon sana'a ne, ya je ya koyi wanki da guga. Shi kuma idan ya tafi hanyar wanki da guga sai ya ga Imamu Abu Hanifa a masallaci, shi kuma yana karantar da mutane. Sai ya ƙi zuwa wurin wanki da gugan nan, sai ya shigo wurin karatun ya riƙa jin me ake cewa, yana yaro ƙarami. Sai maman shi sai ta zo, in an ɗauki lokaci ka kawo, sai ta ga bai kawo kuɗi ba. Ran nan da ya fito ya taho wurin wanki da guga, sai ta biyo shi a baya. Tana zuwa ya ta ga ya shige makaranta inda Imam Abu Hanifa yake karatu. Haba malam, ta kokoma gida ta yi mai duka, ta yi mai faɗa, ta ce in ya ƙara zama nan wurin zai sha mamaki. Ita tana son ta kafa shi ne ya samu duniya, shi kuma yana son ya ɓata ma kanshi lokaci. Wannan malamin da bai aje kowa ba, bai aje komi ba. Sai ya fara daina zuwa. Ya fara daina zuwa, sai Abu Hanifa ya tambaya ce, aiko yaron nan, ina yaron nan Abu Yusuf? Yaron nan yana da hazaka, yana da ƙoƙari, amma mun daina ganin shi. Sai wani ya bada labari ya ce mamansa ba ta so ya zo domin wurin wanki da guga ta tura shi, shi kuma yana zuwa wurin karatu. Sai ce Allah sarki, ita bata fahimci abubuwa ba. Mu muna so mu koya mashi abin da zai sa wata rana sai ya ci falluza, abincin sarakuna, ya daga a duniya ta yadda ba za a yi komai ba sai da shi. Ita ko bata fahimta ba, tunda bata gane ba, mu nemi abin da za mu bata. Ran nan ta biyo ta zo makarantar ma ta zazzagi malamin ma. Sai ce abin da za a yi, tunda matan nan 'yar duniya ce, to mu riƙa haɗa kuɗi muna bata duk wata, a matsayin mu riƙa biyan ta kuɗi. Tun da dai ɗabi'a ai kai da za a koya ma kai za ka kawo. Sai ya ce su su riƙa biyan ta kuɗi don ta ban masu yaron nan saboda haziki ne. Dalilin da Abu Yusuf ya zauna makaranta kenan, ana biyan maman shi albashi don ta bashi shi yayi karatu. Ta ya dinga karatu, ya dinga karatu, har zuwa lokacin da Imam Abu Hanifa ya fara tsufa, sai ya fara tunanin har ɗalibai suka gane ba wanda zai gaji Abu Hanifa sai wannan. Har wata rana ya yi rashin lafiya shi Abu Yusuf ɗin, sai Imam Abu Hanifa ya tafi gaida shi. Da ya je gaishe shi, ya addu'a ya ce, ya Allah, ina roƙonka ka sa wannan bawan Allah naka ya warke, ina fatan ya gaji kujerar nan ranar da bana nan, gashi kuma ina tsoron kada ya mutu, ina roƙonka ya Allah ka bashi lafiya. Sai Allah ya bashi lafiya bayan kwana 3. Sai kawai wasu ɗaliban suka ce, to ai tunda ka samu irin wannan matsayin, suna ganin kayi ƙarfin da ma ka daina zuwa makaranta, kawai kai ma ka buɗe taka. Sai buɗe makaranta. Imam Abu Hanifa ya je ya tunani ya ce, ka yaron nan ba mu so ya rubu da mu, saboda so nike ya hau kujerar nan, amma na san abin da zan yi ya dawo. Sai ya zo ya murɗa wata tambaya ya ce ma wani amintaccen shi daga cikin ɗalibai ya je makaranta Abu Yusuf ya mai wannan tambayan. Ya je ya tambaye shi ya ce mashi, ya Aba Yusuf, ina da tambaya. Ya ce menene tambayar ka? Ya ce mai wanki da guga ne ya yi wanki da guga, ya wanki mutum kayan shi, bayan ya yi wanki da guga sai ya tunani shedan ya saka masa ya ƙwace ya ɗauke kayan, kada ya biya mai, kada ya mai doma mai wanki da gugan. Sai ya riƙe mai kaya. Bayan nan sai ya yi tunani kada ya riƙe ma wanda ya bashi wanki da guga kaya. Ya fito ko? Na jagula abun. Mai wanki da guga an bashi wanki da guga, da ya wanke kaya sai ya riƙe kaya ya ki ba mai kaya kayan shi. Daga baya sai ya nadama sai ya maida mai da kayan shi. Amma sai ya tambaya ya ce, to biya ni kuɗin wanki da guga na ni kuma da nema. Sai ya ce za a bashi kuɗin wanki da gugan nan? Sai ya ce sai a bashi kuɗin shi. Sai ya ce ka yi kuskure, dan ya ce mai duk abin da ya bada ansa ka ce ya yi kuskure. Sai ya ce wannan ansa ba ta yi ba. Sai ya ƙara tunani, ya ƙara tunani, ya ƙara tunani, sai ya ce ba za a bashi ba. Sai ya ce ka yi kuskure. Koma makaranta. Ya je wajen malam ya zauna, sai da aka tashi karatu malam ya ce na san ba abin da ya dawo da kai sai matsalan mai wanki da guga. Ya ce Abu Yusuf ka ƙara haƙuri, idan malami ne da ɗalibinsa To kada su rabu sai in mutuwa ce ta raba su. Ina jawo hankalinku ne akan nan, za ku gane. Malaminka idan yana raye, kada ka daina girmama shi, kada ka yi tunanin ka wuce shi, kada ka yi tunanin wani abu. Wataƙila har yanzu da kuke zaunan nan yana da wani saƙon da ya ƙi baka, wataƙila sai radda zai mutu sannan ya baka saƙon. Ya fito? Kada dan ka tafi wani wuri kayo karatu, ka tafi ka dawo, in ka dawo ka ce wanda zaka fara rena malaminka na farko, ka yi babban kuskure. Sai ya ce masa ai matsalan mai sauƙi ce, kuma na yi ta ne. Ya ce ai malam da na ji tambayan nan na san ba wanda zai murɗa man wannan tambayar sai kai, shi yasa na dawo. Sai ya ce abin da ya sa ni kuma nema haka dan kakka rabu da ni har sai na mutu ka hau wannan wurin. Ya ce akwai sirrin da wataƙila ban gaya ma ba, amma da ka kalli maslaha wannan matsalan, matsala ce mai sauƙi. Abin da za ka ce, in ka ce ba za a bashi ba mutlaƙan ka yi kuskure, in ka ce za a bashi mutlaƙan ka yi kuskure, da sai ka yi sharaɗi. Idan lokacin da ya ƙwace kayan nan sai da ya gama wanke su sannan ya ƙwace, ina fata an gane, dama ya ƙwace kayan sai ya wanke ya goge, to yanzu sadda ya aiki wanki da guga ai yayi ne a matsayin yayi ƙwace ko, to ba za a biya shi ba, kuɗin shi sun tafi a banza. Dan wanda ya aiki a gonan ƙwace ko a wurin kayan ƙwace, duk abin da ya masa sun yayi a banza. Idan kuma sai da ya wanke ya goge a matsayin lokacin suna na mai kaya ne, ya wanke ya goge ya gama sai ya aje, sai kuma ya tunanin bari ya ƙwace, kaga ya gama aiki a kansu a lokacin suna na mai shi ko, to yin sai a biya shi kuɗin wanki da guga tun da ya mai da kaya. Sai ce mashi saboda haka kai haƙuri. To shikenan yayi haƙuri har Imam Abu Hanifa kuma Allah ya karɓe shi. Da karɓe shi ya zo ya hau kan wannan kujera, sai da ya kai ga wannan khalifa baya zartar da komi sai ya kira shi ya ce a zo a yi. Wata rana ya je gidan khalifa sun tattauna, sai ya ce masa ka tsaya mu ci abinci. Ya ce a bani da buƙata ya Imam. Sai ya ce a tsaya, yau falluza aka yi. Ya ce falluza abincin sarakuna ne, mu kanmu ba ma cin shi sai lokaci lokaci, da nama ake yin shi, nama ne ake mulmulawa kamar irin yan wannan abin da ake yam bones irin to nama ne wancan sai a mulmula a ta, amma sai an samo maraki sa wanda bai girma ba sosai, ba shi ba ƙarami ba, shi tsaki yawa, shi ana san kun sani. To shi ake ɗaukowa sai a gashe shi, a samu wurin da ya fi daɗi, sai a dinga yanka nama a dafa a sama, sai a mulmula a mulmula, a riƙa sa cikin mai ana haɗa da wani abun nan. To shikenan da ka sa baki sai dai ta rubus rubus rubus. Sarakuna suke yin shi. To saboda haka da aka zo kawai sai aka ce mai zo ya ci abincin nan, sai ya ce ba zai ci ba. Aka ce ai sai ka ci abincin nan yau. Sai kawai ya ga yayi, sai khalifa ya ga yayi dariya, ya ce masa me yasa kake dariya? Sai ya ce ya tuna ne lokacin da yake yaro, malaminsa ya ce masa ana gina ka a matsayin kana yaro ne ka bi shari'a, dan saboda sai ka ci falluza abincin sarakuna. Sai ya ce gashi yanzu ana lallashi na in ci abincin sarakuna har ina cewa a'a. Sai ce wallahi inni a'taqidu la faqra ba'da al-ilmi, babu talauci bayan an yi ilmi. Saboda haka matasa ina ba ku shawara, kada kai tunanin dan wani matashin kana ganin yana wani abun nan, kai tunanin cewa kai in kana bin shari'a kai ne zaka wulaƙanta. Abadan Allah ba zai wulaƙanta ka ba insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine abun nan na biyu. Na ƙarshe shine abun da wannan wasiya ce. Mun je aikin Makka wata rana sai muka sauka wani wuri da ake ce Barusaifa. Sai wani mutum ya gan mu kawai a masallaci mun je sallah, sai da aka zo sallah azhar sai ya ce da Allah yana neman alfarma guda ɗaya. Na ce masa ta mece ce? Ya ce so yake mu je gidan shi mu ci abinci bayan sallah azhar. Sai na ce mashi a'a, ai ba za mu iya zuwa ba sai mun tuntubi shugabanni, akwai shugabanni ya masu magana. Na nuna mai su su biyu, na ce su ya masu magana. Ya je masu magana sai suka ce ba matsala. Da aka yi sallah sai muka je gidan shi muka ci abinci, ya mana hidima sosai har da wadda za a ɗauko ta wadda ita. Bayan nan muka zo muka naɗa shugabanmu ɗaya muka ce mana godiya. Ya yi godiya, ya yi godiya, sai ya ce to shi ba wannan godiya yake so ba, saboda Allah ya ciyar da mu. Saboda haka shi innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukuran. Yace saboda haka baya son wannan, amma shi yana son mu mai abu ɗaya. Yace nahnu kashabab, kamar yadda muke matasa, ya ce so yake yi duk wanda ya samu wata fursa ya ittihazin wannan fursa. Duk sadda ka samu wata dama kai amfani da wannan daman, ko ka goye mutum a mashin, ko kun shiga mota tare, ko kun haɗu a asibiti, ko kun haɗu a masallaci.
Ko hanyar Juma'a ne kuna dawowa, ko wani abu ne, duk inda ka samu daman zaka isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walau bi kalma wahida, ya ce ka isar da wannan saƙonni, shikenan ka biya ni. Sai ya ce mana wata rana sun tafi wata da'awa, sai suka tafi wani daji, wani daji babba. To dajin nan akwai kudan tsando mai cizon mutanen nan. Sai wasu wani ya gansu a dajin nan, sai ya ce anya za ku iya daurewa kuwa da dajin nan? Sai ya ce me yasa ka ce haka? Sai ce da yawa musulmai suna zuwa ba sa iya daurewa, in suka kwana ɗaya suka yi sati ɗaya, wasu wanda suka yi ƙoƙari shine su yi sati ɗaya. Sai ya ce amma kiristoci suna cikin dajin nan sun shekara 7 a cikin dajin nan suna ta dawa su suna ta yi. Sai ya ce to su kudan tsandan baya cizon su ne? Ya ce me yasa musulman ba sa iya zama? Sai ya ce saboda kudan tsandan nan in ya ciji mutum zai ta zazzaɓi, zai ta fama, zai ta fama. Sai kawai sai su ce su ba za su iya daurewa wannan kudan tsandan na cizon su ba, sai su tafi. Sai ya ce to su kiristocin baya cizon su ne kudan tsandan? Sai ya ce yana cizon su har yayi masu tabo ko ina, amma idan aka tambaye su to ku me yasa ba za ku gudu ba, sai suka ce suna so in sun je lahira sama, in suka gamu da Yesu Almasihu da wannan taban, su nuna mai cewa saboda kai muka yi tabo, saboda kai aka yi mana tabo, saboda kai kudan tsando ya mana tabo. Ya ce ya jama'an musulmi, yanzu wanda yake bauɗaɗɗe irin wanda Umar ɗan Khattab ya je ya gan shi a Baitul Maqdis lokacin musulmai sun kama wurin, ya shiga ya ga wani cikinsu yana tabauta yana tabauta har ya rame. Sai Umar Amirul Mu'minin ya koma gefe ya fashe da kuka. Aka tambaye me yasa kake kuka? Yace ina jin tausayin wannan bawan Allah ne, gashi ya rame, ya tsamure, ya koma komi, amma a lahira dan wuta ne shi. Saboda li'annahu aqta tariq, shine da aka ce ghairul maghdubi alaihim waladdallin, wannan yayi kuskuren hanya. Saboda haka duk wannan wahalan da ya sha banza ne, dan wuta ne. Yace kaga waɗannan suna wahala, gashi na an ce su yan wuta ne. To mu mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ma son mu je da wani tabo wanda za mu nuna ma annabi mu ce saboda shi muka ji shi. Yanzu ba ma jin kunya mu je lahira manzon Allah ya haɗu da mu ya tambaye mu ya ce dukan mu nan kai wace gudunmawa ka ba da dan addinin nan ya ɗaga kamar yadda sahabbai na suka yi, mu rasa abin da za mu faɗi. To saboda haka wannan shine ƙarshen sako. Da haka a matsayin ku ka shabab matasa, kowa ya riƙa aunawa, musamman ta bututun nan zaka iya isar da saƙonni da yawa. Je ina ba ƴan uwa labari nace da idan sahabi yana neman hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi tafiyan wata 6 a zuwa yayi wata 6 da wajen dawowa wajen samun hadithin nan. Wani ma kafin ya zo ya faɗi ma kowa kuma ya mutu. Amma da ni da kai yanzu in muka ji hadisi ɗaya muna iya kafin gobe ya zama da mun yaɗa shi kusan duk ɓangaren duniya, kowa ya ji. To duk fa wanda ya ji wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nadarallahu ri'an, Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kan mutumin da ya ji kalma daga wurin mu ya isar da ita zuwa ga wani. Saboda haka ina muku addu'a ta fata alkhairi, ina muku fata alkhairi, Allah yubarik fikum, hani allakum, hani allakum, hani allakum. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa wannan dalilin tsiran mu. Kuma muna ba ku shawara ku yi ma malaman ku wannan biyayya mai kyau, wanda yake girmama malamin sa zai albarka. Mun karanta cikin ta'alimin muta'allim tuntuni cewa idan mutum yana so karatun sa ya albarka, ya girmama malamin sa ga abin da bai saba ma shari'a ba, ya bi shi, ya girmama shi. Kada mu riƙa rena malaman mu. Rena malamai yana daga cikin matsala babba. Salul Fawzan al-Fawzan rahimahullahu ta'ala ya magana wani wuri ya ce duk mutanen da aka jarrabe su da abubuwa guda uku, to mutanen nan za su shiga uku kuma. Na farko, mutanen da suka yi watsi da littafin Allah Tabaraka wa ta'ala, ko suka yi watsi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma malaman su suka zama karan baran su, suke wulakantawa. Muna fata Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Nayi wannan magana ne kamar yadda na gaya muku, wannan ni kan kalle shi kamar masallacin matasa, saboda matasa na da yawa, su ne mafi aksari wannan, kuma su ne suke da gautsin da wani lokaci in shedan ba ya sa'a ba sai ya sa masu wani gautsin da za su bi hanyar da bai kamata ba. Ku riga ƙoƙari kuna haɗa kai da malaman ku, domin malaman nan ya fahimtar mu suna kafa matasa ne a matsayin ran da ba sa nan matasan nan su wakilce su. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana albarka gaba ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu tsira gaba ɗaya. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا راحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان. اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا، الله يبارك فيكم.